To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da wato a shirin yake gabatarwa da kuma yadda muka tattauna muka kawo muku wasu kanan labaran. A yanzu kuwa cikin shirin namu na yau mun karɓi bakoncin Honorable wato Muhammad Habib Gajo, wanda yake ɗan kasuwa ne, masanin tattalin arziki, kuma ɗan siyasa, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amuran siyasa da kuma na yau da kullum, wanda Honorable ba bako ba ne a dukkanin shirye-shirye mu. Honorable, muna yi maka barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
To alhamdulillah. To Honorable, bari mu fara da kallon wannan babban labarin da manyan jaridun ƙasar nan suka rawaito tun jiya yake ta yawo a kafafen watsa labarai na zamani na shafukan sada zumunta da yanar gizo, inda aka hango cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya da ɗage haraji na shigo da wato kayan abinci daga nan zuwa nan da kwana 150. A Honorable, da aka kalli ta wani fuska kake kallon wannan al'amari?
To, alhamdulillahi, Allah ya nuna mana duk abin da muke ta faɗa a lokacin neman yaƙin zaɓe. Mun faɗi duka waɗannan maganganu. So mu a wurinmu ba baƙo ba ne, amma a wurin waɗanda suke wannan suna gani kamar wani sabon abu ne. Ba ɗauke ma haraji ga kayan abincin da za a shigo da shi ba, a'a, ɗan ƙasa ne za a ɗauke ma haraji a kasuwancin shi, a neman arzikin shi, a tafiye-tafiyen shi, a ƙwadagon shi. Shi ya kamata ko a rage mishi ko a ɗauke mishi. A ɗora haraji a kan manya-manyan kamfanonuwa wadda suke shigo da kayan da muke nomawa, muke ƙerawa, muke sarrafawa. Tunda dama yana nan a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya da dokokin Najeriya cewa ba duk abin da ake kerawa ko ake sarrafawa a ƙasar nan ko ake nomawa, idan ka shigo da shi, ka shigo da shi a contraband, ka gane yayi. To su ne ake ɗora ma haraji, ake ɗibga ma haraji saboda kas su kashe kasuwanci da noma da sufuri da sauransu a cikin gida Najeriya. Abin da muke kerawa da sarrafawa da noma ya kamata a ce ya kai kashi 75 zuwa 80. Abinda za a bar ma waɗanda za su shigo da waɗansu kayayyakin, Abdulfatah, bai kai kashi 10 ko kashi 15 ba. Misali zan baka, idan za ka kawo kayan noma na zamani kamar irin su tarakta, kamar irin su maganin kwari, ka gane yayi, kamar irin su waɗansu iri, ka gane yayi, wadda ba mu da shi a nan, ka gane yayi. To su ne ake ɗage ma haraji, ba kayan abinci ba. Ana ɗage haraji abin da ake cewa technology, ka gane yayi, ilimin kimiyya da fasaha, abin da ba za mu iya sarrafawa ko ƙerawa a nan ba, sai a ba da dama a shigo da irin waɗannan kayayyakin, sai a rage musu haraji. Amma a ɗauki kayan abinci a ɗauke mata haraji, ina ganin wannan ƙuduri ba a yi shi da manufan kawo ƙarshen wannan wahala da yunwa da muke cikin shi ba.
To amma ai Honorable, su sun ce wannan shine babbar manufar domin kawo tsadar rayuwa da ake fama da shi.
Babu wata manufa a cikin ko kyakkyawar manufa a cikin ɗage haraji ma kayan da muke nomawa a nan. Kashe ma 'yan kasuwan Najeriya da manoman Najeriya sana'arsu da kasuwancinsu ne. Ka gane ai? Wannan shi yake shi abin da yake nufi kenan.
Hakan ba alfanu ba ne.
Ba alfanu ba ne, amma kamar yadda ya faɗa, ya ɗauki wa'adi na kwana ɗari da nawa?
50.
Kwana 150. Ko ba haka ba? So za mu jira mu gani a cikin kwana 150 nan me ya canza, me ya ƙaru, me ya ragu. Ka gane ai?
Na'am.
Amma ni ina magana akan cewa ba zai yi tasiri ba, bai da amfano. Ka gane ai?
Na'am.
Amma Allahu ya alam.
Na'am.
Ina iya kasancewa ba daidai ba, yana iya kasance daidai. Amma a cikin ƙasashen da suka yi irin wannan abun, kashi 100 babu wacce ta samu nasara. Ƙara fadawa ta yi cikin bala'i, cikin yunwa. So da fatara mu ma muna fatan cewa wannan ƙuduri ya samu nasara da karɓuwa. Ka gane ai? Idan an shigo da kayan abinci da wadda muke noma yanzu muna wannan, idan aka girbe, ka gane ai?
Na'am.
Aka fito da shi, kaga 'yan Najeriya sai su bambanta. Amma idan ka duba ala haƙiƙa, sai dai mu ce kawai Allah ya sauke.
To honorable, menene wato ra'ayinka ko kuma me za ka iya cewa dangane da yadda wata babban kotu da take zamanta a Lagos ta buƙaci ita wato tsohuwar minista ta ma'aikatar jinƙai, Hajiya Sadiya Umar Farouq, da ta fito ta yi bayanin yadda aka fitar da naira biliyan 729 wanda aka ce an raba wa 'yan Najeriya mutum miliyan 23.3? Me za ka iya cewa kai?
Wannan dama wannan magana tana nan tun lokacin da ma take ministan.
Na'am.
Wannan takaddama an daɗe ana yin ta tun lokacin corona da aka ce an ci da yara da suke gidajen iyayensu. Aka ce an ci da su a makaranta, makarantar a kulle fa, aka ce an ci da su kimanin kuɗaɗe biliyan babu iyaka. Wannan aka zo kuma aka ce an ba ma mutane kuɗaɗe wadda ake kira conditional Cash transfer.
cash transfer.
Wannan ma aka zo aka yi wannan takaddamar.
Ga Trader Money, ga N-Power.
Ga N-Power. To a taƙaice wannan abun dama yana nan a tsohuwar gwamnati. Binciken ne aka daina. Me ya faru? Wannan gwamnati ta wannan lokacin ta dakatar da Sadiya na kimanin sati 2 ne ko wata 2 ne. Daga baya ba a gaya mana an dawo da ita ba, ba a gaya mana wannan ba, amma ta ci gaba da aikinta, kuma da ita aka yi handing over gwamnati, aka miƙa gwamnati ga wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kuma wannan gwamnatin ba ta yi niyyar yin bincike akan abun ba, ko ta ci gaba da binciken, ko ta nuna cewa tana da ra'ayin wannan binciken, sai da sabuwar minista ta zo ta fada a ciki.
Wannan komar.
Shi ne aka ita ma aka bunkaɗo fayil ɗinta, aka goge, aka ce ta zo EFCC ita ma ta yi bayani. To kaga daidai ne idan an zarge ka, ka kai kanka, ka gane ai, ka kare kanka.
Na'am.
Ka ba kamar yadda muke gani a tsofaffin gwamnoni na Kogi da Kaduna ba, su je su kare kansu, su faɗi a faɗi zargin da ake musu, su kare kansu a ciki. A'a, sai suka rinka tafiya manyan kotuna Suna karɓo oda ɗin da yake hana ma'aikatan bincike su bincike su, yake hana ƙananan kotu ta gayyace su su ba da abin da ake kira account na wannan tsawon shekaru da suka yi suna mulki na shekara 8. So wannan koma baya ne ga yadda tsarin demokradiyya da tattalin arziki da yadda ake yi ma doka karan tsaye. Sadiya ta je ta kai kanta ta bayyana duk abin da ta yi, a duba a cikin abin da ta yi abin da ake zarginta a ciki, a mata tambayoyi a kai, ta kare kanta. In ba ta iya kare kanta ba, a gurfanar da ita gaban kuliya a mata shari'a kamar yadda dokar ƙasa ta kama.
To baya ga wannan, mu kalli wannan cece kuce da ya kara ɗaya jaridun ƙasar nan tun wancan makon da ya gabata har zuwa yanzu. 'Yan Najeriya suna ci gaba da nuna fushinsu, wanda aka samu ƙungiyoyi suna ta fitowa suna ta zanga-zanga dangane da wannan yarjejeniya na Samowa ɗin, wanda ake ta kishin kishin ɗin cewar akwai batun nan na wato a harka na abin shafi wato ƙungiyoyin 'yan luwaɗi da tabbatar da 'yancin su da dai makamantansu. Wanda babban jaridar ta arewacin ƙasar nan wato Daily Trust ita ta wallafa wannan wato rahoto, inda tuni ma gwamnatin tarayya ta yi barazanar maka ta a kotu saboda ta ce ta fassara abun nan ba daidai ba, domin ta ce batun man maganan nan na ƙarya ne. Me za ka iya cewa a kai?
Kai, wato akwai rudani.
To.
Rudani shine ya ma Najeriya ta yadda ta karɓo wannan yarjejeniya, bayan wannan yarjejeniya an taɓa yin shi, kuma har majalisa ta yi doka a kan shi cewa Najeriya ƙasa ce da take da addinai. Kuma wannan ƙuduri bai
Ya ci karo da
Ya ci karo da duka waɗannan addinai guda biyu, har da ma wadda ake kira traditionalist. Su ma 'Yan addinin gargajiya su ma ya ci karo da su.
'Yan addinin gargajiya.
Ta ina ya ci karo da su? Na farko, ba za ka zo ka kawo wa mutane auren jinsi ba. Ba zai yi ba. Duka addinan sun ce mace da namiji ne suke yin aure, shi ya halatta, su suke haihuwa. Ka gane ai?
Na'am.
Sa'an nan kuma su suke raya bunƙasa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya. Ka gane ai?
Na'am.
Na biyu shine abin da zai baka mamaki. Zamanin Goodluck Jonathan a 2013 ne an kawo wannan ƙudurin. A wannan lokacin David Mark, Sanata David Mark shine kakakin majalisar Dattijai.
dattijai.
Wadda ya kawo ƙudurin, da aka kawo ƙudurin aka yi doka cewa duk ma wadda aka kama da wannan shekara 25, daga shekara 17 zuwa 25 a gidan kasu. Idan ka yi, in ma ka yi wasan kwaikwayo a kan shi, ka gane ai?
Na'am.
Ko ka fito gidan jaridu ko sada zumunta ka yi promoting ɗin shi, sai an ɗaure ka daga shekara 10 zuwa 15.
Tofa.
Wannan gwamnatin Goodluck ta yi. Sanata David Mark shine Senate President, Tambuwal ne speaker, kakakin majalisa. Sa'an nan wadda ya yi fatali da ƙudurin ya take ta, wani sanata ne daga Plateau State. Ka gane yayi?
To tunda har muna da wannan dokar, akan wannan dokar aka yaƙi Jonathan, akan wannan dokar aka cire shi shugaban ƙasa, aka kada shi zaɓe, gami da interference na ƙasashen duniya.
Ana shishigin wasu ƙasashe.
Kwarai kuwa, kamar Amurka, Faransa, Ingila da dai sauransu. Ka gane yayi? Ba su ji daɗin hakan ba. Na biyu, a zamanin Muhammadu Buhari an yi ƙoƙari a shigo a gyara dokar, a mai da ita yadda ake wannan. 'Yan Najeriya suka yi ca a kansu suka bari. To amma yadda aka ɗauko wannan ƙudurin a birnin Samowa aka kawo ma ƙasashen Afirka, waɗanda ba su yi ba, ka gane yayi, suna da 'yancin su yi. Amma mu Najeriya, jakadun Najeriya ya kamata su tashi su ce a'a, mu mutanenmu sun ƙi yadda, kuma har mun yi doka a 2013 zuwa 14, ba ma cikin wannan tsarin. Dokokinmu suna nan, ba za mu iya mu canza waɗannan dokokinmu ba saboda ya kai majalisa, mutane sun ƙi amincewa da shi, kuma akwai doka hadda na ɗauri, ba ma cikin wannan treaty ɗin. Ka gane yayi?
Na'am.
So bai kamata ma a karɓo shi a kawo shi ba har a zo ana cece kuce a kan shi. Ka gane yayi?
Na'am.
Cece kuce shine ba zai yiwu ka ce mace da namiji balaga su ɗaya ba.
Da zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Ko kuma a ce daidaiton jinsi, a ce mace ɗaya take da namiji.
Ba zai yiwu ba. Ka gane yayi? Mace balagarta yana zuwa lokacin da ta fara al'ada ne.
Na'am.
Yanzu sai yarka ta fara al'ada, a musulunci ta balaga, ta kai aure, sai ta samu miji, sai a ce baka isa ka aurar da ita ba sai ta kai shekara 18 zuwa 20, ta yi zaɓi da kanta, tana son ta yi auren ko ba ta son ta yi auren.
Ha, lalle kam.
Kaga akwai matsala. Idan aka zo mace a musulunce ta kai munzalin, idan ta kai shekara 18, tana iya bijire ma ubanta, tana iya bijire ma uwarta, tana da 'yancin ta saki mijinta.
A'a, kai.
A musulunci bai yadda da wannan ba.
Bai yadda da wannan ba.
Abinda dokar take kunsi a ciki kenan.
Na'am.
Ka gane ai?
Eh.
Akwai abubuwa da yawa da yake da sarƙaƙiya a ciki, kuma yana ɗauke, akwai abin da ake ce ma lauje a cikin naɗi.
To kenan a honorable, idan na fahimce ka, kamar lumbu-lumbu ne kenan duka waɗannan abubuwa, ana fakewa ne da guzuma a harbi karsana, inda a yanda ka fassara haka abin yake.
Eto, na farko dai, kamar yadda na gaya maka, akwai dokar da ta haramta shi.
Kwata-kwata.
Kuma dokar nan Tana nan, ba mata gyara ba, ba mata kwaskwarima ba.
tana nan.
So ba za ka kawo wata doka a kanta ba kuma. Dukkanmu mun ga yadda aka yi takaddama lokacin da tsohon gwamnan Zamfara ya je auro ya shekara 13 a Egypt, a Masar. Mun ga takaddamar da aka yi. Mun ga mutanen da suka yi aurarraki irin wannan da ya jawo Cece kuce har da zanga-zanga, ana cewa child abuse.
cece kuce.
Ka gane yayi? Bayan kuma a musulunci haka ne.
Is allowed.
It's allowed. Mun ga wani yaro ɗan Kano da ya je soyayya da wata a A Anambra ne ko a Imo, a Owerri.
Baturiya. A kudancin ƙasar nan. A Anambra.
Wadda
Yellow.
Sarkin su Sunusi Lamido ya ɗaura musu aure ne ko ya wannan ɗinsu, Aka canza shi cewa ya yi kidnapping ɗinta. To amma gaskiyar magana shine ta balaga, tana bukatan aure, kuma ta samu wadda take so ta aura. Shi yasa ta biyo shi har Kano.
Yunusa Yellow sunan shi.
Yunusa Yellow. Ta biyo shi har Kano ya aure ta saboda balagarta ya kai ta yanayi na sha'awa. Ka gane yayi.
To amma honorable, me za ka iya cewa game da zargin da ita gwamnatin tarayya ta ce ita san bata yi dama da Daily Trust ba, ya labarin ƙarya ta har ma ta yi barazanar maka ta a kotu?
Eh, yana da kyau ta maka ta a kotu har idan ta faɗi saɓanin abin da yake cikin Yarjejeniya.
yarjejeniya. Na'am.
Ka gane yayi. Ban san ko Daily Trust ta bi ƙididdigi ta gano cewa ga manufar da ake so a kai. Ka gane yayi.
A honorable, abu da nake so mu koma a cikin jawaban ka da kai, ka yi maganar cewa akwai 'yancin ɗan adam. A cikin ɗan 'yancin ɗan adam ɗin nan, mace ma tana iya ta kai Munzali kaza, ta zo ita ne ta yi abin da dai kaza, ko kuma ta saki mijinta, ko kuma ta yi umana. To watakila a daidai wannan gaba din shine ake fassara shi, idan za ka ba mutum 'yanci to yana da 'yancin yi duk abin da yake so kenan.
To shine ya saba ma addinin Musulunci ga ɗa mace.
Na'am.
Ka gane yayi. Kuma shine ya haramta ma ɗa namiji ya bijire ma iyayen shi. Ka gane ai.
Kwarai da gaske.
Wannan shine dalilin da ba zai ma samu shiga ba ma, balantane ya samu karbuwa. Kamar yadda na gaya maka, dama akwai dokar da ta haramta, ka gane ai, wadda idan ka yi za a hukunta ka, kuma wannan dokar tana nan a Najeriya, ba a canza ta ba, ba a wannan ɗinta ba. Ka gane ai. Ba a yi amending ɗinta ba, ba a yi constitutional review ba, kuma ba a yi amendment mun gani ba. So babu yadda za a yi kai ƙuduri a kan ƙudurin da yana nan a zaune baka mishi gyara ko Kwaskwarima ba.
Kwaskwarima.
Ka gane ai?
Na'am, to a honorable, baya ga wannan, mu kalli tsadar mai da yake faruwa a sassan arewacin ƙasar nan, musamman nan kwarar birnin tarayya Abuja, inda ake ganin manya karanci sai da ake ganin dogayen layuka, wadda tuni NNPC ta fitar da jawabin cewar wannan abun ya faru ne, ya samu asali ne daga tsawa da kuma ambaliyar ruwa da ake yi. Me za ka iya cewa kai?
Ƙarya take yi.
Ita NNPC din?
Ƙwarai kwa.
Me yasa?
Dalili shine, na farko, a cikin ambaliyar ruwa da aka yi, ba mu ji hanya ta rufe ba, ba mu ji gada ta karye ba. Ka gane yayi? Ba mu ji wurin da ba sa ma sarrafa man. Ka gane yayi?
Eh.
Ta ina tsawa zai bata refinery ko wannan, tunda ma refinery din ba sa aiki? Shi yasa na ce ƙarya ce. Man nan sayo shi ake a ƙasar waje, a ƙasar waje ake, daga ƙasar waje ake kawo shi, kuma NNPC ita take siyowa ta kawo ta raba. Ka gane yayi? Ga refinery Dangote, waya Allah da ƙarfin tuwo aka makure ta kar ta yi aiki. A'a, kamar yadda shi kanshi Dangoten ya fito a kafafen watsa labarai na duniya ya nuna cewa akwai mafiyoyi da suka shaƙe wuyan
ita ga kan matatar ban.
Matatar man, shi yasa ba za ta iya sarrafa man ta sai da shi a Najeriya ba. Ka gane yayi? Akwai ƙarin kuɗi idan Dangote zai yi man shi sai ya fi tsada. Ka gane yayi?
Na'am.
Su kuma NNPC idan sun kawo tallafin da aka ce an cire, An dawo da shi ta bayan fage.
An cire.
So mun daɗe muna faɗan wannan, kuma shugaban Hukumar NNPC a shekarar da ta wuce ne ko a farkon wannan shekarar ne ya ce ya je ya aro dala biliyan 3 don ya ƙara ma naira ƙarfi ta hanyar sayo mai da sai da shi a cikin araha. Babu yadda za a yi ka siyo abu daga ƙasar waje da tsada, sa'annan ka zo kuma
ka sai da shi da arha.
Da arha. To wannan shine babbar matsalar da ake ciki. A lokacin da aka cire tallafin nan, ba a kula da abubuwa da yawa ba, ba a kula da kasafin kuɗin da ake da shi ba, ba a kula da farashin gangan mai ba, ba a kula da tsadar kayan abinci da hawan farashi wadda ake kira inflation. Ba a duba nawa ne naira a kasuwar duniya ba, ba a duba ba, ba a duba nawa ne albashin ma'aikata ba, a duba cewa a cikin mutum miliyan 215 zuwa da 20 da ake da su a Najeriya, mutum nawa ne, miliyan nawa ne ba sa aiki, miliyan nawa ne suke aiki ko suke kasuwanci. Duka ba a duba waɗannan ƙididdigun ba. Rana ɗaya ana ba da mulki, ranan aka ce an cire. An mana alkawarin Fatakwal Refinery za ta yi aiki. Abdul Fatah, ban san ko ka je Fatakwal ka gani ba.
Ko a jarida ma ban gani ba.
Ɗaya kenan. Na biyu, an ce an cire tallafi, an dawo da shi ta bayan fage, ta abin da ake kira backdoor. Mun ga yadda naira take faɗuwa, mun ga yadda aka karya duka tattalin arzikin Najeriya don wai 'yan ƙasashen waje su shigo cikin kasuwan Najeriya su kwashe arzikinmu cikin rahusa. Don daga ka karya kudinka, waɗanda za su zo karya ka za su yi.
Kwarai da gaske.
Ka gane yayi. Yanzu misali, shinkafa da muke nomawa a nan Najeriya da irin su alkama da dai sauransu kayan abinci da muke nomawa, saboda naira ta faɗi, 'yan Nijar sai su zo da saifa, ka gane yayi, sai su wawashe kayan abincin namu gaba ɗaya su tafi. Kaga sun bar mu da yunwa. Ka fahimta ai?
Na fahimci magana ƙwarai da gaske.
To wannan shine illar abin da aka yi kenan. Amma NNPC ya kamata ta fito ta gaya mutane gaskiya. In kuma da yawun mutanen Najeriya take magana, to ya kamata a mishi tambayoyi akan wannan abin da yake faruwa. Ba zai yiwu a ce kowane wata a ƙara mana farashin mai ba, ba zai yiwu kowane sati a ƙara mana farashin mai ba, ba zai yiwu kowane wata sati a ƙara mana kuɗin gas ba, ba zai yiwu kowane wata muna cikin duhu muna biyan kuɗin duhu, ka gane yayi? Ba zai yiwu a ce kullum ɗan Najeriya a cikin sati sai ya ɓata awa 5 zuwa 6 a layin gidan mai kafin ya samu mai. Ka gane yayi?
Kwarai da gaske.
Mun ga yadda 'yan bakar kasuwa suka mamaye titunanmu da jarkoki a hannunsu.
Bumburutu.
Kowa yana sai da abin da yake so, kowa da farashin shi. Ba zai yiwu a ce babu farashi guda ɗaya na sayan mai da gas da diesel da kananzir ba. Ya kamata a sama su farashinsu, ya kamata a daƙile abin da yake kawo scarcity. So Yake jawo karanci.
yake kawo karanci.
Yanzu dama waɗansu jihohi Sun daɗe a ciki. Yanzu ne da ya kai Lagos da Abuja shine Shine ya karkato hankalin 'yan jarida suke faɗa, amma talakawa sun daɗe suna kuka a jihohinsu da ƙananan hukumominsu, ku 'yan jarida ba ku bi musu kadunsu ba, sai da ya zo bakin ƙofar manya-manyan 'yan siyasar Najeriya.
Ya karkato hankalin. Na to ranka da lokaci za mu je ga masu kallo, alabashi don muka dawo kuma za mu ba su dama domin shiga cikin shirin. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka yi tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun janda muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya ta yau Talata. Kana kuma bakonmu Honorable wato Habib Muhammad Gajo ya yi mana fashin baki. A daidai lokaci za mu je mu hutu rabin lokaci, da zarar mun da shirin sai daura nan ba da lokaci ba za mu dawo, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shirin yadda yake kasancewa. A daidai lokaci za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin. Yanzu kan lokacin naku ne, kuna shigowa cikin shirin ta kuma naku albarkacin bakin. Ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haji Abdulfatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To barkan ka dai.
Ina muka fatan alheri tare da Honorable, barka da wannan gida mai barka.
Barka dai.
Habu Oga Kantin Sauki.
Da ka tattauna, Honorable, Allah saka da alheri.
Amin ya Allah.
Amin ya Allah.
Kana barin ka tafi aikatan ka zo ka yi mana bayani domin mu ƙara fahimtar abubuwan da ke faruwa a ƙasa. To ni zan yi tsokaci akan maganar dai da Tinubu ce ya sauke lasisin cewa a shigo da kayan abinci, a shigo da su ba lasisi. Amma aka ce an ba da kwana 120, wata 3 kenan nake tunani ko wata 4 kenan ake ce ko. To mu wannan abin gaskiya mu tsakanin Allah, mu musamman mu manoma da muke yi, mu wannan abin ba a yi muna ba biyo da hanya, ba biyo hanya mai kyau wacce dace. Mutanen talakawa, mutanen bariki kamar kuma mutanen Abuja za ku jin daɗi an yi wannan hidimar. To amma hidima ce wadda take ya ƙara kashe arewacin Najeriya. Wannan abin da kake tunani, duk wani mai tunani mai basira, billahi la ilaha illa huwa, ya ƙara kashe arewacin Najeriya murmus kenan. Saboda a yau ɗin nan ina honorable ya san yadda ake sayan taki. Takin nan muna sayan shi har naira 70,000. Takin nan akwai na 70,000, akwai na 47,000, akwai na 30,000 da wani abu. Ka zo ka sa a cikin gonarka, ka zo ka yi wannan domin ka zo ka yi noman nan. Yanzu noma ya kuma da riba. Amma yanzu nan shinkafa mu a yanzu haka, shinkafa ta fara fidda kai a yanzu haka. An ce an zo za a buɗe boda, kuma da aka ba da aka ce za a buɗe bodan nan, deadline din ce wai wata 4 ne kowa ya shigo da abinci. To wannan an buɗe ma manya-manyan 'yan kasuwa da attajirai su shigo da kayan nan su jirge a su jirge a so suka baki ɗansu. Da mu in shinkafa ta mu ta zo, mu da muka noman sai dai mu zo mu sayar da asara. To kaga mu wannan Tinubu a taimakon mu ya ba haka ya zalunce mu ne. Mu in arewa da muke musamman mutanen jihar Katsina da jihar Sokoto, mu nan an so a raka samu ne. Ya kamata wannan dokar da aka yi.
To abu Oga Kantin Sauki, ga shi mun rasa to kiranka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai.
Abdul Fatah tare da babban bako Honorable Habibu Gajo, na muku barka da safiya.
Muna amsa.
Barka dai dan Hausa.
Mai magana ɗan Hausa na jihar da Kwanta Gora.
Na'am.
To alhamdulillah, ni abin da ke ƙara ɗaure man kai ƙasa ga Abdul Fatah kullum. Har ma mamaki nake yi idan ana magana za a ce ko mutum ya yi magana da zafi ko kuma bai yi abin da ya kamata ba, har ana cewa majalisar dattijawa. Gaskiya ba haka dattijawa suke ba, mu mun san dattijawa gidansu kowa akwai dattijo. Bai yiwuwa a ce za a zo da abu na wani ibtila'i a ƙasa wai idan ba a yi mutane suka ɗaga baki suka yi harkowa ba, wai suna aiwatar da wannan abu. Ka duba wannan abin mamaki kuma suna claiming da zuciya wai dattijawa ne. Domin ina da ja akan dattijan ta kasu, ni ban yadda ba. Don ba haka dattijo bai yiwuwa a ce sai yaro ya maka kwatanci sannan za a gane abin da ya kamata kai. Ba gaskiya ba ne, ba dattijo ba ne wannan. Ko ina yake ko ba dattijo ba ne. Sai magana wanda ya hau sama, ai ni da shi wannan bai so ya mutu ba ma. Ai transformer ya kamata ya runguma don shawarar ne yake nema. To magana ba a rage kaya, ya sauko ya je rungumi transformer. Ai yana so ya mutu ma, mutane nawa aka kashe ba su ma da haƙƙi, balle shi da ya so ya kashe kanshi ma da kanshi.
Ai wannan ba abin jajanta ma ba ne, shi wannan ya kashe kanshi da kanshi.
Tsadar rayuwa ne fa.
Ya?
Tsadar rayuwa ne ta sa shi haka, ɗan Hausa.
A ba tsadar rayuwa ta sa shi ba, ai shi inda yake ba a ɗaukan mutane. Amma tsadar rayuwa take da mu da yanzu nan ba mu iya zuwa gona ba, a dole bayar za a yi mun kuma mabarata. A ƙarshe, Abdul Fatah, nan da muke magana, wata rana sai kun kashe mutum, a ƙarshe sai ya ga wani babban mutum ya yi bara, saboda babu ba inda za ka je ka nema. Amma da muci ma kwance ƙiri-ƙiri da gangan kuma aka shirya da wanga abubuwa, waya shugaban ƙasa ce ya ba da kwana 150 a shigo wannan da wani ibtila'i ne suke saka mutane. An ce wai da ka zama shugaba baka jin shawarar kowa, amma shawarar da za ta raunana ƙasa kai don dai kai ka ci gaba za ka iya aiwatar da ita. Wani yana abu ne haka, eh, babu tausayi, babu tsoron Allah a gare su. In akwai tsoron Allah, wallahi waɗannan abubuwan ba za su yi ba a yanzu. Kaɗa an ka ce wai ka ce kaza don kawai kuma mutane su ƙara shiga wani hali. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Habu, wato a Alhaji Abubakar Dan Hausa daga Kontagora, jihar Neja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Abdullahi daga Jos.
To Malam Abdullahi, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Wato ni na ɗauka ne a tsakiya, ni abin da nake so yi magana a kai shi magana da Minister of Information ya fito yake cewa 35,000 nan za a ci gaba da biya. To ba a biya ba, ba a biya ba har yanzu. Na magana. Tun March da aka tsaya ba a sake biyan ma'aikata ba. Muna jin wa'yansu wai sun samu, wa'yansu
A wace jiha kenan?
Ni ina federal government nake.
Ok, a gwamnatin tarayya kake magana?
Eh, shi information minister ya fito yana cewa ai za a ci gaba da biya, za a ci gaba da biya. An biya tun yaushe aka tsaya, amma har yanzu ba a biya ba. Labari nake ji sun ce
To Allah ya sa wannan saƙon naka ya kai zuwa ga shi ministan watsa labarai.
Ina kamar wannan gwamnati ta iya biya mata yawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambarin naka akwatin talabijin ɗin ko kuna shigo a cikin shirin kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam hawa.
Yawwa, Haji Abdulfatah, Habu Oga ne ya sake dawowa da ina magana ta yanke wayar tawa.
To barka da dawowa.
Nake magana akan maganar shi wannan shinkafa da aka ce an ɗage harajin ta. Wata kan manoma ba ba su takin zamani ba. Sun zuba zarin su a cikin gona. Amma an ce yanzu a zo a shigo da shinkafannin nan, shinkafannin nan yanzu na musan fara ɗaura ciki. Gwamnatin nan ba ta tallafa mana da ko ce taki ba. Kama da gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha zuwa gwamnatin karamar hukuma. To amma yanzu an ce a zuwa buɗe bodan nan. Ko a buɗe shinkafa nan ba lasisi misali yanzu. To ina tabbatar maka abin da zai faru, manya-manyan 'yan kasuwa wanda suke hanshakai su za su ta shigo da wannan kayakin suna tara a cikin store ɗinsu, wanda yake in lokacin ya kare kuma a fitar shinkafa a ta gana mutum da azaba. Ya kamata a ce dai in ma za a haka a yi tsari ne wanda yake mai kyau, a cikin gwamnati ta yi ta taimaka ma al'umma ne a so shinkafannin nan a sa a cikin buhun gwamnati, a sa no percent, duk wanda ke son shinkafan nan a sa a farashi mai sauƙi a sayo mishi da shi. In aka haka shi an taimaki talakawa. Ina ma tashan kaftan fatan alheri, tashi lafiya daga Habu Okami kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske Habu Oga kantin sauƙi da bai a jihar Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Garkuwa, barka da shigowa.
To barkanku da aiki.
Barkan ki dai.
Barka dai da shigowa, garkuwa.
Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ki?
To gudunmawa ta, mu dai kullum kiran mu shine shugabanni su ji tsoron Allah, su yi wa kuma wanda suke jagoranta adalci. Don duk ginshiƙin komai yanzu a ƙasa na abin da ya kawo mana lalacewar shugabanci rashin adalci ne.
Ba sa jin tsoron
Subhanallah.
Kowa idan ya hau kan dukiya zai hau ya yi wa cika tashi da dukiyar al'umma, ya je ya sayi manyan gida da manyan motoci, ya hau kuma ya kai 'ya'yansa manyan makarantu, ya kai su ƙasashen waje. Ya bar 'ya'yan talakawa suna wahala ba ilimin ma. To kiran da muke musu, su ji tsoron Allah, su yi adalci, su daina wani komai, su komo su bi talakawan da suke jagoranta. Kuma wannan abin da ake cewa za a yi shi a ƙasar nan, su ji tsoron Allah, su daina tsokanar Allah, don wannan ya zama tsokanar Allah suke yi. Mu dai muna gaya musu su sani cewar mu sun taka mu sun zauna lafiya, Amma Ubangijin da ya halicce su, in sun ce ba za su ji tsoronsa ba, za su yi abin da ya ce baya so, domin bar su da shi. Ku tashi lafiya.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Laure Ahmad Garkuwar Atiku Abubakar daga jihar Adamawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Malam Bashir daga nan garin Kayan jihar Niger.
To ina gudumawar ka a cikin shirin, Malam Bashir?
Gudunmuwa ta a cikin wannan shiri shine, a gaskiya ya kamata waɗannan masu kukan cewa an ba da dama a shigo da har da abinci suna kuka. Magana ta gaskiya, da sa hannun su wurin kashe Najeriya.
Subhanallah.
Me dalilinka? Me hujjarka?
Dalili na shine Buhari ya sa ya rufe boda ne saboda a ciyar da kasa abinci.
Na'am.
Ya hana da shigo da duk wata shinkafa a Najeriya saboda waɗannan manoma. Amma duk da haka muna gani shi wannan shinkafa kullum karuwa take, tun da kan 1,000 har yau har ta kai ana sayar da shinkafa 2,500.
Na'am.
To shi wannan noman da suke yi, shin har yau ne wanda suka samu ne shekara 8? Kare kenan wannan al'amari suke ta kuka, suke ta kuka, da sa hannu su yi ƙoƙarin matsar da talaka.
To fatan mu Allah ka mana sauƙi.
Saboda haka ni a gani na wannan yana ɗaya daga cikin masu yunkurin da gwamnati take yi ma na ƙoƙarin wadata kasa da abinci.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
A ban gama ba, ina da ɗan saura.
To muna tare da kai, wasu suna bisa layi, lokaci kuma yana ta hararo mu.
Za ba.
To da ka ci gaba ai, tunda ka ce kana da saura. To ina jin bai ji gabar ƙarshen ba ne, ya ɗauka ko muna bankwana da shi ne. To masu kallon mu, shirin dai na wato shirin jaridu yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum na'am, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Muhammad Hassan daga jihar Bauchi.
To akaram kallahu, ina gudumawar ka cikin shirin?
Gaskiya gudumawa na lalle maganar da aka ce an buɗe gona a shigo da kayan abinci, to lalle abun gaskiya ya mana daɗi sosai sosai.
Na'am.
Muna murna da irin wannan ci gaba da aka samu. Insha Allah, in Allah da muna ganin za a samu matsala a wajen matsalolin yunwa da ake ciki.
To Allah ya sa.
Amin, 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 amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Muhammad Sani daga Bulangu.
To mutanen Balangu.
Da fatan kuna lafiya a garin kai da Bako Habibu Gajo, ina muku fatan alheri.
To muna amsawa.
Ina amsawa, ina godiya.
Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya kawo mana waɗanda za su ji tausayin mu su taimaka mana, Allah ya taimake mu mu samu sauƙin rayuwar nan. Abin da muke fatan kenan akwai Ubangiji Allah ta suka lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Kira ne yayi da fatan alheri. To masu kallon mu, ganin cewar lokaci yana ta hararo mu, za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu, alabashi mu ba bakon mu dama domin yi mana tsokaci akan waɗannan kiraye-kiraye ɗin. Ga dai lambar wanda aka ƙawata talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumar dangane da abubuwan da muka tattauna. Honorable, kafin wani kirin ya zo, ka dai ji kirayen da aka kira, menene da aka iya cewa?
Wato akwai waɗanda suka yi ma wannan ɗin ba su mata kyakkyawar fahimta ba, ka gane ai? Idan ka ce za ka ɗauke, za ka rufe boda, iyakokin Najeriya saboda manoma su samu su yi noma, ka gane ai, kuma su sayar su samu riba. Akwai abu guda biyu. Na farko, gwamnatin ta yi tanadin abin da take so ta yi. Gwamnatin Buhari ba ta yi tanadi ba. A gwamnatin Buhari ne buhun takin zamani ya tashi daga ₦1,000 ya koma kusan ₦30,000 da wani abu. Daga nan gwamnatin Tinubu ta APC ta sake ɗorawa Ya kai 45,000, yanzu yana neman 48,000 buhu ɗaya. Kaga baka yi ma manoman tanadi ba. Sa'an nan na biyu kuma shine ba a kawo kayan zamani da magunguna, ka gane ai, da za a yi noman da su ba. Ka fahimta yi? Sa'an nan malaman jami'a waɗanda za su rinka kula da noman da ƙasar, ka gane ai, da yadda noman yake tafiya, ka gane ai, da ƙiyasin abin da ƙasar za ta noma, ton dubu nawa ne na shinkafa, ton dubu nawa ne na alkama, ton dubu nawa ne na masara, ka gane ai. Babu wannan ƙididdigar, kara zube aka yi. So ba za ka ce wai don gwamnatin Buhari ta yi ba a samu nasara ba shine a buɗe boda kana ganin zai kawo nasara. Kamar cire tallafin da Tinubu ya yi ne, abu yadda na faɗa, bai kula da cewa nawa Najeriya take da shi ba, nawa take da shi a asusunta, nawa wane mizani hawan farashin kaya yake da shi a Najeriya, wato inflation. Sa'an nan ba ta sake duba nawa ne farashin kudinta da kuɗin ƙasar waje, ka gane yayi, a kasuwar duniya ba. Bata duba ganga nawa ne Najeriya take fitarwa a kowane rana ba, ka gane yayi. Bata duba haraji, kuɗin haraji, kuɗin shiga nawa ne yake shiga ba. Bata duba farashin shi kanshi danyen man da ake samun kuɗi a kanshi, bata duba farashin shi ba, yana iya hau, yana iya ya sauka, me benchmark ɗin ba a duba ba. Sai aka yi devaluation, aka karya naira. To an karya naira, dalilin da yasa aka cire subsidy din ya jefa na tattalin Najeriya cikin abin da ake kira wutar jahannama. Yanzu a cikin jahannama muke, kowa yana ji a jikin shi, ba mai kuɗi, ba talaka, ba basarake, ba ma'aikaci, ba malami, ba yaro, ba babba, kowa yana ji ta ko ta ina duka ne kawai, ta ko ta ina kowa yake ɗauka, ka gane yayi. So idan manufar ba a mata wannan ba,
Tufka ba yi wa
ba yi ma tufka hanci ba. Yanzu misali kamar ƙasar China, su Vietnam, su Thailand, su Cambodia da suke noman shinkafa, ka gane ai, sun sai da suka tanadar da duk wannan abu, sa'an nan suka rufe iyakokinsu, suka ce shekara 20, shekara 50, China kam shekara 60 ma ta yi, ka gane ai, ba a shigo da kayan abinci, kayan abincin ƙasa ake nomawa, shi ake sayarwa, ka gane ai. Kuma ba za ka fitar da shi ba har ya kai matsayin da suka fara nomawa in a commercial quantity, shine muke sayan shinkafa Thailand, Cambodia da sauransu. Shekarar da ta wuce cewa suka ce an samu canjin yanayi, ɗumamar yanayi, wato climate change, so abubuwa ya canza. A wannan shekarar ba za su fitar da shinkafa su sayar a duniya ba, za su ajiye shinkafarsu a ƙasarsu su ci. To kaga mutane masu masu ilimi, masu dabara, waɗanda suke aiki da masu kimiyya da fasahan tattalin arziki da noma, ka gane ai.
dabara,
So menene me dalilin buɗe
Kan iyaka.
Ka gane ai. So kuma har ma a ɗauke musu Haraji.
haraji.
Kaga wannan ya saba da abin da ake faɗa. Mun ga ministan tattalin arzikin Najeriya ya kai ƙudurri, ya kai ma shugaban ƙasa.
Wannan bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kwata kwata ma duka abin da ya rage mana kenan minti 2 ne, bari mu baka minti 2.
Ka gane ai.
Na'am.
Akan yadda economic management zai tafi, ka gane ai, da assessment din. So kaga it means wannan ya nuna cewa ba su ma shirya ba. So ba zai yiwu ka rinka faɗan manufofin da baka ma shirya musu ba, ko manufofin da kake gani shawara ne aka baka, baka yi nazari akan shi ba, ka kira ƙwararru su duba ba, kawai su karab kawai sai ka aiwatar da shi, ka gane ai.
A ko Kwarai da gaske.
Eh, an sashi.
To honorable, lokacin ya riga ya
Watakila yana da rabo.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kai ne kira na ƙarshe, kana da saƙon 35.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, kai sanin ku da ƙoƙari.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Mustapha Umar daga Mina, jihar Niger.
To, ina gudumawar ka ɗan ƙanƙanin lokaci, lokaci ya tafi.
Gudunmawa na shine abin da nake son ƙara fahimtar da mutane game da sharhin da shi babban bako yake yi. Gudunmawa na shine abin da dai muke son mutane su fahimta akan abin da sharhin da shi babban bako yake yi, wato manoma sun sayi mai da tsada, sun sayi mai da tsada, sun sayi taki da tsada, suna rayuwa mai tsada akan noman da ake saboda an kulle boda. To kuma sai bayan sun kashe kuɗaɗensu, sun wahala, suna kan wahala akan tsadar rayuwa, sai aka ce an buɗe bodar a shigo da abincin. Kaga kenan manoman za su yi asara. Wannan shine abin nake son mutane su ƙara gane akan sharhin da shi mai fashin baki yake yi a kai.
To, muna godiya.
Yana da kyau a ce an kula da wannan. Allah ta'ala kuma ya mana maganin wannan damuwa da ake ciki.
To, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan za mu tattare namu ina mu. To honorable, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Wannan shine abin da nake nufi. Wannan shi ya fahimci
inda tattauna da
direction, wurin da direction ɗina ya tafi, ka gane ai?
Na ƙwarai da gaske.
So dole ne, babu yadda za a yi sai ka jefa mutanen ƙasar ka cikin wani halin ha'ula'i, sai ka dawo ka buɗe kuma ka sake tsunduma su cikin masifa. Kamar yadda na ce, wuta ta ci kowa.
Da to honorable, na godiya.
Dukan kowa ne yake ji ta ko ta ina.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, duka duka za mu dasa aya cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Muhammad Habib Gajo, wanda ke dan siyasa ne, dan kasuwa, mai fashin baki a lamuran siyasa, masanin hakan tattalin arziki, sai mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.